Alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam. Akade.
Ya tashi.
Lafiya. Lafiya, alhamdulillah. An Sama'ila ne?
Eh, Ismail ne.
Ok, ya gida, ya lamura?
Alhamdulillah, masha
Allah. Lafiya,
Allah.
Sannu sannu.
Yawa, sannu.
Nace ga abubuwan da yake faruwa tsakaninku da wayannan ɗalibai na Bauchi.
Eh, na.
Yawa, ka yi abin nan kuma sun ansa.
A ban ji sun ansa ba gaskiya.
A sun ansa.
To.
Akwai wannan Albani a Tanshawi ya ansa.
Ah, to wallahi ba ma ji ba. Daidai ke.
A jiya ya yi.
To masha Allah. To sun sa abin da na ba musu kowane tsari su tsara.
yanzu
In ma ba zan ƙara magana.
to
Ai ni abin da cewa ne na ba musu.
Yanzu abin da nake so, za ka iya zuwa Bauchi ne ku yi, ko kuma on air ne kake so a yi?
A ai ni na ce duk yanda suka ce, duk yanda suka ce insha Allah. In ce suka yi a taho haka nan zan kamo hanya in taho duk da kaga.
Eh, to ka taho, ni ina magana da yawunsu kenan. Yanzu nan zan nemi Albani.
To.
Yaushe za ka taho?
A'a, to yanzu neme shi din sai ai magana sai mu abin nan.
To bari neme shi.
Kawai abin da na sani yanzu wanda ke gabana shine ranar Alhamis ɗin nan ina da karatu a birnin Kebbi.
To.
Dama karatun ya haɗe min da Jere da na birnin Kebbi. So su mutanen Jere na ce su dan sa wani lokaci daban, amma dai shi tunda ba sa ba kaga na da birnin ne za mu je ran Alhamis insha Allah za a wannan kuma ran Asabar.
To tun da ai yayi kusa ina gani ai sai a bari bayan sa tun da dai ga nan banka zan yi saving ɗinsa.
A nan ba ta in kuma zai yiwu a wannan ana ganin zai ja lokaci ana iya a samu wani shafi idan a yi shi ko gobe.
To shi kenan.
Eh, ku yi magana da su in sun yadda ko gobe. Idan haka sai a tsara in sun ce yau a yi shi a social media abin su faɗi za a yi sai a yi.
To.
Ka ce?
To shi kenan.
Be Talata kenan ko?
Yawa, to ba.
Ma'ana dai Daga yau zuwa tunda kaga Alhamis zan yi tafiya la'alla.
To ba damuwa. Eh, daga yau zuwa Laraba.
Yawwa, to kawai ana iyawa sai abin faɗi pejin.
Amin.
Da ina zai fi haka ɗin ai sauri a gaggauta ko?
Amin, amin. To shi kenan. Eh.
Eh, wannan. Alaikum wa
Alaikum salam.
Na'am.
Yanzu na samu aran ma Mustapha, ashe shine ma ya fara wannan amsawa.
Wannan ai ba san shi ba.
Ya ce to
A tan shawin da kai magana.
Eh?
A tan shawin.
A'a, tsaya. Ji mana.
A'a, kamar.
Ina ce da gaskiya ake nema.
A ɗan jira.
Tsaya tsaya, nace ina ce da gaskiya ake nema.
Kaga bidiyo.
Idan ka kada in ka kada aran ma Mustapha, ashe ya ce a tsaya ka ji. Yace ashe a comment.
Na ji muryar ka kamar babban mutum.
Ka ce Kaga ka mun ƙarya, tsaya. Ka mun ƙarya. Shi Mustapha ya ce a comment sanda kai magana a comment ɗinsa, amma kuma kace baka san da wannan da maganan ba.
Me nace a comment ɗin?
A comment ɗin kace sai ka lissafa wai da su Malam Sagiru da su wane ne kake so ka yi da su.
A bidiyon ma abin da na faɗi kenan. A bidiyon ma abin da na faɗi kenan. Kuma a tanshawi yayi dan jira, dan jira.
To ai To me tsaya, me yasa kace mu wai ba baka da labari?
Wai malam ya Ina magana da kai.
Me yasa kace baka da labari?
Yan bid'a ne suke min wannan abin, amma kai yanzu in kai magana ka jira ni ma in yi, dan Allah ka jira.
To kai, eh, kai.
Kaga asali bidiyo na ai da shi zaka min hukunci ko? A bidiyo na ga abin da nace iya sharaɗin ba wani sharaɗi ne na a zo a gani ba. Ko shi babban limamin da ya gaji malam Allah ya ji kanshi Allah gafarta mai, nace ko kuma shi wannan abin nan Jamilu, ko kuma shi wannan Aliyu, ko kuma Attanshawi. Nace a cikin wa'innan duk wanda aka yarda da shi to ni na yadda na ba da kaina. Abin da na faɗi kenan a bidiyon, na maimaita wannan magana kamar so biyu ko wani abu kamar haka. Na faɗi wannan sai na ga Attanshawi yayi shiyarin ɗin hoton wani yaro wanda ban ma san shi ba, wai shi ya ce ya karɓa. Sai na ce a ai ka'ida ni cewa ne jagorori kuma na faɗo sunansu. To yanzu dan Allah idan har gaskiya ake so kuma har da rantsuwa da nai, su wa'innan jagororin ai sa'annina ne, sa'annina ne, ba abin da suka fi ni misali. Ka gane in akwai wanda ya fi ni shine ina ga Malam Sagir kenan ke ko ai shi da tijo. Shi yasa dama dan ka a ce abin tsoro ne he na kautar da shi, na ce ko ba shi ba to cikin wa'innan guda ukun da su tsararraki na ne, duk wanda aka yadda mu zauna da shi ai tsararraki na ne. Kuma abin ma abin sauƙi shi kamar Jamilu ai ya saba ba tun wannan shekara ba, tun shekarun baya ai ya saba ya kafa hoto na yi min raddi. Akwai sanda ya kira ni a waya muka tattauna, sannan ko a wannan zuwa Bauchin da muka yi ya yi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Credit ne ya kare.
Eh, ba matsala, mu ci gaba da magana. To ka gane magana ta? Saboda haka ni ga abin da na faɗi a bidiyo na, sannan wa'innan kuma su tsara kuna ne a ilimi, tsara kuna ne kuma a shekaru. To kaga kenan a tunda su nan ne ma kuma su ne jagororin majalisar nan, kuma da su muke tattauna, da su muke abin nan kace na ce, to dan menene su ba za su zo mi da su ba sai su turo wani yaro wanda ban san shi ba? To
A Mustapha kuma ai rama ne a wajen ai.
A alarama, ni yanzu alarama ne a izala koko mai wa'azi ne? Ni yanzu ni mai wa'azi ne a izala.
ina Jimana, malam waya na guntuwa.
Eh.
Ina ce da gaskiya dai ake nema.
Okay, ita gaskiya ba ta da tsari.
Gaskiya ina ce ake nema.
Ba ta da tsari gaskiya. Bara in gaya maka.
Kana ji ko?
Eh, ina ji. Bara ka gane gaskiya tana da tsari. Bara a matsayin ka na ahli sunna, bara an hudi ma wata magana ka gane cewa gaskiya tana da tsari. Yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan an je za a yi yaƙi, wannan ɗabi'a ce ta yaƙi, ka san wani lokacin kafin a yaƙi akan iya cewa za a yi mubaraza. Haka ne ko ba?
Eh, da yi mubaraza, eh.
To ita mubaraza idan za a yi, ai kowa ana hiddowa ne, sai a hiddo class na kowa, ajin kowa. Misali kaga da aka tashi sanda za a yi yaƙin abin nan, yaƙin Uhud kenan, ai kaga Quraisha da suka tashi cewa suka ya Muhammad akhrij ilaina nudara'ana min qaumina. Mi nudara? Wa'inda suke daidai mu, class din mu, to fito mana su daga abin nan, wa'inda suke daidai da mu daga cikin mutanen mu, fito da su a gwabza. Kenan ka'ida idan za ku yi adalci, ko ma da wannan ka'idar ma babu ita, tun ni a tashin farko na sata, ya kamata ku kalle ta. To ballantana asalin ni ka'idar na sata da ilimi ne, saboda na san yanzu shi wannan yaron da ake magana alaramma ne, idan na zauna da shi na ƙure shi, to da ƙarshe cewa za su yi a'a, ai yaro ne, ai ɗalibi ne, ai mai jan baki ne, amma su an yadda da to su ne suke magana majalisi.
yanzu
Na'am.
Da idan ana a majalisin man annabi akwai wannan dan gidan Abdullahi bin Umar.
Haka, dan gidan Sayyidina
Idan ya zo yawa, to in yawa akan zanna da shi a majalisi, yakan kuma kawo jaja Nasrullah ma shi ya abin nan ya fassara har mahaifinsa yake cewa don me yasa
Duk na san wannan, na san wannan, faɗa abin da kake so.
To ai kaga yanzu mu tunda muna neman gaskiya, su ɗin nan in ka kada su, kaman in ka kada wannan yaro, to ba sa da wani uzuri cewa ai ka kada yaro ne. Tunda mu gaskiya muke nema.
Gaskiya
sai ka yi haƙuri. Ka gane?
Na gane.
Ka yi tawadu. Yanzu ka ga kamar tsaya ka ji, ina gaya maka.
Bara ka ji bambanci. Bara ka ji bambanci ka gane cewa ni alhamdulillah ina tawali'u. Bara ka ji bambanci. Ai bambanci da na tashi yanzu da na zo wajen yan kalakatu da muka je muka yi musu karatu. Da na tashi sai na ce ko masu suka ko wani wanda yake abin nan guru ne, ƙwaro ne cikin ɗaliban shi. Saboda na san su wa'annan suna magana da yawun shi. Ba kamar a wasu daga cikin wanda zaka ji wasu na cewa sai wane, sai wane, sai wani abin da ba. Shi ma da na zo nan wajen ku, dan in na ce Malam Sagiru misali, kowa ya san Malam Sagiru ba tsara na ba ne ba a shekaru, ya girme ni in ma bai haife ni ba. To da na tashi sai ga ai ga abokaina nan wa'inda suke su tsara kuna ne. Yanzu malam dan Allah in gaskiya ake so, su wa'innan guda ukun, in wannan na da matsala wancan, in wancan na da matsala wancan, dan me su ba da su ba?
Barin baka wani misali.
Shi ya ce malaman su ne.
To ka tsaya ka ji mana.
Idan me Malaman shi ne ba za su zo mu magana ba.
tun da kai bayani. Ji mana, ina son baka wani abu. Wallahi baka bi na bashin rantsuwa. Ka tambayi wannan sakataren alhazai na jihar Bauchi na yanzu, ɗan gidan limamin Gwallaga.
Wallahi ban san shi ba ni, ban san shi ba.
Ɗan gidan limamin Gwallaga? To shi ne limamin, ɗan limamin Izala ne.
To shi kai shi limamin Gwallagan ban san shi wasu da shi nake ji. Yawa.
To su ne, to yanzu kana ji ba ko yanzu shine jagora, shine na'ibi na limami na Izala na Bauchi.
Allah.
A gabana aka yi wannan magana.
To masha Allah, na'am.
Muna zanne da Malam Idris.
Na'am.
Ya zo ya ce masa zai yi muƙabala da Malam Idris akan halaccin ƙungiya. Malam Idris ya ce masa to alhamdulillah. Akwai wani littafi a hannunsa. Malam ya ce masa to karanta mun littafin nan. Sai ya ce ya karanta masa. Ya ce a mumbari za a ya ce Malam ya ce to alhamdulillah. Ya ce to amma ka sani Idan muka zo muƙabala, duk da dai ina ganin na san ka kai yaro ne, na maka a kowane ɓangare, amma ba zan sassauta maka. Ka yarda? Ya ce ya yarda. Ya ce to ka je. To wallahi muƙabalan da bai zo ya yi ba kenan har malam ya rasu akan maganan ƙungiya.
Na gane. To ni ni na zo
To don haka ya ka ji, kana ji ba ko?
Ni yanzu na zo.
Duk wa'ansu prak da ka sani na wallahi ɗan ƙalaƙatu ne kawai, ba su zo wajen malam ba, ko baya tuntuman ko ilimin su ko menene nasu, ko su zo da jagoran su ko ba su zo da jagoran su, yakan yi da su.
Ka san Ka san bambanci?
har dole suka gajiya.
Malam, ka san bambanci da wancan da wannan? Bambanci shine ni kaina yanzu misali jiya, shekaran jiya ba na yi program ba har ƙarfe 1 dare ana kiran waya. To a nan wajen duk wanda ya kira waya ya ce za mu tattauna, ba wani yo ai ban ma san ka ba. Dan haka kai tsaye muna fara magana kawai zaka kawo ni in kawo. Ka gane wannan? Haka da zan zo ina cikin zaune a majalisi na ko ina gida, wani ko waye ko mun kankanta shi ya zo ya same ni. To ba matsala, zan ce eh taho mu kar abin nan, mu taho mu abin nan, kai ka ji kana so zaka zo abin nan mu tattauna, yanzu ina zaune. Amma wannan ni na nema saboda ka gane a Najeriya inda za a yi magana matashi dan izala dole na san sai an sawo ni a Najeriya. Sai na ce to ni yanzu gani zan yi na yadda idan har Allah ya sa sun fahimtar da ni, amma su nike so, ai ba laifi ba ne ba. Abin Abdullahi ibn Ummi Maktum da ya zo, ai akwai sahabbai amma wajen manzon Allah ya zo. Kenan akwai sanda kai akwai abin, akwai wata buƙata taka da kake so, dan ka san ga wanda zai iya gamsar da kai. Saboda na san su ne za su iya gamsar da ni. Ka gane? Shi yasa na ce to ni su nike buƙata su zo mu tattauna. Ka gane? Ba wai amma ta yaya su ɗin nan su suka ce a shirye suke, malamai ne na sunna suke jagorantar Dutsen Tanshi, suka ce kuma za su iya da kowa. Ta ya zan zo in ce dan Allah ku taho mu zo mu zauna a tattauna don ku fahimtar da ni, su su ce wai ba su da lokaci na? Ai wannan kaga sun zama cikin masu ɓoye ma ilimi, misali sun zama cikin masu ɓoye ilimi. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Ni akwai abin da na sani na halaccin kafa ƙungiya, shi yasa na ce to su su zo su fahimtar da ni sai mu tattauna. Amma dan menene su za su kauce sai su ɗauko wani yaron da ɗalibansu ne? Ni ban da ɗaliban, me yasa ban turo ɗalibai na ba? Ai sanda muke musayar ra'ayi da su ba ɗaliban suka turo ba, ni da su musamman shi Jamilu, tunda ba yanzu muka saba ba, ba yanzu muka saba ba, inda yanzu muka fara ne, ko da a ce ba mu taɓa karawa da shi ba. Jamilin nan kamar yadda na gama mun yayi ta min raddi a lokacin
To jimana malam wannan
dan jira, yayi ta min raddi, ban ce mai komai ba. Da ya gama ce mai komai ba sai ya ɗauki waya ya kira ni da kanshi, muka ɗau dogon lokaci kusan awa 1 da wani abu, ya kira ni, nima da kira din shi ya kare kamar yanzu din da naka ya kare, na kira shi saboda ni ba tsoro gare ni ba, na kira shi muka tattauna. Da ƙarshe yanda ya zo da zafi sai gashi ya koma abin da fara'a da dariya yana cewa ai duk abin da ɗaya ne. Kenan kaga shi sa'ana ne. Kuma yanzu a wannan satin mun je yayi mana raddi. A to tun har zai mun raddi akan wa'azin da ne a Bauchi, to dan menene yanzu ba za a yi ta ta kare ba? Ai ni dalilin da yasa na ce to a yi ta ta kare, tun har zai mun raddi mai raddi, to a yi ta ta kare kawai ya ansa. Ko wanda cikin su sai ba shi kadai ne da ya magana ba, ko Attanshawi ko shi wannan Malam Ali din, ko in Malam Sagir ne gaba ɗaya ma zai ɗauka, ni abin a shirye nake. Amma za ku ɗauko min wani yaro kuna cewa abin Allah rama ne kawai, abin Allah rama, ni ban da Allah ramomin nawa ne na haddata Alqur'ani.
To na ce ba malam na huntuwa yanzu kuma da abu wani abu guda, tunda kana neman gaskiya ne.
Ita nake nema.
Wallahi kaga yawa kamar yanda su malam Anas suka yi takekeniya suka tafi wajen wannan ɗan anti. Kun zo nan Bauchi har da Anas ɗin, kuma Anas ɗin nan ya san nan wajen, me yasa dan Allah ba ku buƙaci ku zanna da su ba?
Mun buƙata, ko zuwa mu nan sai da muka ce in sun isa su hito. Akwai abana, akwai ɗaya daga cikin Abu Abdullah yayi wannan tahaddin, ya ce ga mu a cikin garin Bauchi in kun isa, yayi magana. A yanzu aka sai bidiyon mu je mu nemo shi, ai yayi magana, ya ce idan sun isa kafin mu bar Bauchi su zo a tattauna, ba su zo ba. Sai da muka tafi aka fara wannan mun ganin ana mana raddi. So kaga tunda mun faɗi a nan ba ku yi ba, yanzu kuma na dawo ni tunda su wancan shi Abu Abdullahi shi yayi da yawun mu, to ni yanzu ni ne a ƙashin kaina na ce idan sun isa dan Allah yanzu su zo mu zauna. Malam, a matsayinka na babban mutum a yadda na ji muryarka, wallahi idan har ba ka sa son zuciya ba, kai ka san wannan abin da na yi abin da zai yi wuni.
Ba fa wani mugun sharaɗi na saba na ce dole sai a Funtuwa ba, cewa ne dole sai a masallacin ba ko a shafi na, cewa ne wannan duk inda kuka tsara ku tsara, amma sharaɗin kawai jagororin majalisun Dutsen Tanshi wanda duniya ta ta jagorori ne, sai na kawo su, kuma kun san su ne jagororin. Shi abin da Malam Sakiru an san yana duk inda ya je magana an san Dutsen Tanshi ce ke magana. Haka shi Jamilu, duk inda Dr. Jamilu da ake cewa yayi magana an san cewa da jagoran Dutsen Tanshi ne. Haka shi wannan Attanshawi.
Kawai wato
haka shi wannan, wai me yasa su ba za su zo mu zauna da su ba in dai har da gaske gaske suke so su kare?
To ba damuwa.
Uwa.
Zan samu ɗaya daga cikin su insha Allah.
Shikenan.
Tunda dai kai bukatan ka dai kawai daga cikin wa'annan ne zaka zanna.
Yawwa. Da su zan
Ko a ina ne da in sun ansa har nan Bauchi zaka zo.
Idan ta kama, in kuma kuna ganin a yi ta online, to shikenan a yi ta online ɗin.
Muka da mu so a yi gaba da gaba kamar yadda ai waɗansu suka je har wajen waya sunansa wannan na Neja. Ni da yadda ai wallahi kana ji ba ko da yanzu yadda kuka zo Bauchin nan kawai da sai mu gan ku a majalisi ku ce kun zo wajen wani ko a kalubalance shi ku gani.
Malam, haka nan dan jira, mu zo cikin mutanen da suke cewa mu abin da suke ce mana yan biɗa, suna koran mu daga tauhidi, suna cewa muna gaba da Idris dan saurara, me kake tsammani wannan mutanen in kaga irin tsinuwar da suke mana a comment section?
Amma don ka To ji mana, A wannan ba
Yanzu wanda ke muguwar tsinuwa shine zan je cikin Malam.
ji mana. Wannan ba al'adan majalisin mu nan ba. Dan Shehu Dahiru ya zo har cikin masallacin nan. Shugaban 'yan da'awa sun zo har cikin, ba irin ƙungiyar da ba su zo masallacin nan ba, ba wanda aka taɓa. 'Yan ƙungiya kuma 'yan izalan nan ba waɗanda ba su zo ba, ba wanda aka taɓa masa wani abu.
To in haka ne, mu me yasa ba su zo wajen mu ba? Me yasa shi Dr. Idris a lokacin sanda 'yan izala suka ce ya zo a yi muƙabala aka shirya mai gurin zama, me yasa bai je ba?
A wannan kuma ai ƙarya ne, wannan wasan kwaikwayo ne, wannan ƙarya ne.
To ni yanzu Kalla, baka tsammanin Kuma wasan kwaikwayo na zo Bauchi, mamadin su ce a samu guri a tsara inda suka yarda da shi, sai ka ce in zo Dutsen Tanshi, da wani dalili zan zo?
Wannan ƙarya ne. Wannan ƙarya.
In zo a tsine ma albarka?
Amma ne kai ka san wancan kan dai wasan kwaikwayo ne, amma ni na shi mamaki ma har da kai yadda da wannan wasan kwaikwayo.
Ai ko ai ni
Na farko ba a yi yarjejeniya cewa za a yi muƙabalan nan ba, ba a yi komai ba, ka zo a yi wannan abun kuma har kai imani da haka?
Malam, ka san fahimta ta ba cewa ne da gaske ba ne ba, abin da nace ai abin da nake so gane kenan, akwai sanda wani wajen ba zai iya zuwa maka ba. Shi da kanshi ai dakta ya faɗi dalili, yace ya je haka nan su abin su buge shi su kaza su kaza, ai ya faɗi wannan magana kenan akwai ka san ba za ka shiga shi ba.
Yanzu kai
Ba za ka shiga
A to ba irin majalisu mu ba.
Okay.
Babu.
Yanzu shi dakta ya ce akwai gurin da ba zai iya shiga ba, sai ni ne kuma ka ce ni ban da gurin da ba zai iya shiga ba? Malam, ya kamata kai adalci a matsayin mu na ahlus sunna, bai kamata a ce wasu abubuwan da zamu tattauna da gida a ce ba da ahlus sunna irin haka ba.
To yanzu yanzu jimana Jimana, yanzu idan aka ce maka ka zo majalisin, zaka iya zuwa ko ba za ka iya zuwa ba?
To ni abin da dai na fi ma buƙata yanzu a yi ta online, saboda wasu da yawa sun ba da shawara cewa in kama hanya in shiga cikin majalisar nan akwai abin tsoro a ciki, kamar yadda dakta ya faɗa. Dakta ya ce ba zai shiga gurin ta ba. To wai malam, shi in aka yi a online, dan jira, dan jira, dan Allah, in aka yi wannan abin a online gaba ɗaya duk duniya ta sani, me matsala a ciki?
Ai wannan din ma gaba da gaba ai duniya ne da a yada.
To amma
Ai mu ba ma son aje wani
Dan jira, dan jira malam, me bambancin shi da na online?
Jimana, kaga ai akwai bambanci. Akwai bambanci, ba za ka bada wani uzurin ko neto ya yanke ko kuma wani abu.
Me bambanci?
Kaga Muhammad Yusuf da ya ji irin wannan dukan, shi da kansa ya tarkato har daga Maiduguri ya zo har wajen Malam Idris. A nan tun da tun ƙarfe 8 har ƙarfe 10.
To da Da a takaita, to abin da nake so ka gane, na yadda misali zan zo hannun, amma sharaɗin ba dai cikin Dutsen Tanshi ba, a samu wani waje da ba namu ba na izala ba naku ba, sai a tsaya tsaka tsakiya.
Kaga dai ɗan Boko Haram ne.
Ina ga wannan ai shi adalci ne ko?
Eh, adalci ne.
To ai haka din.
To shikenan, Allah sa duk da dai na yi magana ba da yawunsu ba, Allah sa.
Ya zaka canza magana? Da farko ka ce da yawunsu kake magana, haka kace.
A'a.
La ilaha Yanzu nan fa kake magana.
Kana ji ba ko? Tsaya ka ji. Tsaya ka ji. Na buga wa shi wannan ya ce to ai tun daga farko da kace wai kai baka da nace maka ai akwai wanda suka ansa. Shine
Ba haka ce min ba. Bara in tuna maka, ai ban manta ba. Ce min kai sun ansa, nace ai ban san sun ansa ba. Sai ka ce ai Attanshawi ya ansa, ba haka ce ba?
Ashe wannan ne aran ma ne fara ansawa.
Ni yanzu ina gana ta magana ka ce attention ya ansa, nace to ai me magana?
Jiya ne wannan, jiya ne.
To tun
Amma shi ma ya faɗi sharaɗi, ya ce zai yi muƙabalan da wanda zai iya karatu Ba da wasali ba.
A'a, ka san me?
Don ba zai
Ai wannan sharaɗin na ƙarya ne, na zillewa ne, na gudu ne. Ka san me yasa nace na gudu ne, na ƙarya ne? Ya ma rena masu jin wayo. A'a, ai ni in san samu ne, ai shi da yake so ya kada, ai shi ya kamata sai ya ma gyaran wasali. In nazo na karanta ba daidai ba,
ba sai ai ba za mu yi tukan to bari.
Wannan
ai ni kan ai kana ji ko
malam, kaga wannan magana da yayi shiru bai faɗe ta ba, da ya fi zama ma abin nan mai nutsuwa, mai hankali. Amma wannan sharadin da yasa wai ya ce sai wanda zai iya karatu ba wasali, ai wannan wato ya nuna ba abin nan, in ba mu ce yana da ƙarancin karatu, amma yana da ƙarancin fahimta da kuma kila yanayin abin nan ƙarancin da taku. Saboda ai kai mai koyarwa ne, me matsala idan an zo wanda kuke tattauna? Ai wannan ma wani ɓangare, wani nau'i ne na abin nan nasara akan shi. Mutum yana karatu ya karanta ba daidai ba, ka gyara mai. Wannan kowa ya san cewa nau'i ne na cin nasara. To kaga wannan ai na ƙarya ne kawai ka ce wani wai sai wanda zai iya karatu ba wasali. A kowa in dai har an yadda mu'tabari ne, ni a Izala mu'tabar ne a cikin Ahlus Sunna, abin cikin matasan Izala kowa ya san alhamdulillah ni sananne ne, Izala dan Izala ne. To shi ma a Tanshawi ko wani cikin su, dukkanin su mu'tabarai ne a Dutsen Tanshi. To cikin su waɗanda aka san su ɗin jagorori ne, to su zo mu zauna, shikenan an gama wannan magana fa ta ƙare. Al'umma za ta makanta abin da hisabi, za ta makanta abin da ya kamata.
Amma kai da zuwa to da shi a raman ba za ka zanna da ba in dai da shi ne.
Kana magana Allah rama, ni ma ina.